Salamu alaikum. Shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Jacob Zuma ya zaɓi mataimakin gwamna Lesetja Kganyago domin shugabantar babban bankin ƙasar.
He will find those.
Ma'aikatan lafiya a Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo sun tabbatar da mutane 70 na ɗauke da cutar Ebola. Ana ƙoƙarin faɗakarwa ga jama'a da su je asibiti domin kulawa da su. Mutumin nan ɗan kasuwar Birtaniya, Shrien Dewani, da ake tuhumarsa da kashe matarsa a Afirka ta Kudu, ya bayyana cewa shi mai neman duka jinsuna ne. A can Morocco kuma, wani mutum ɗan Birtaniya na roƙo ga jami'ai da su saki mahaifinsa ɗan shekara 70 wanda aka ɗaure shi saboda neman maza kuma yana fuskantar wahala a gidan yari. A ƙarshe, mai jami'an Saliyo sun shiga yaƙi da cutar Ebola, suna wa'azantar da mabiyansu yadda za su kare kawunansu ga masifar cutar. Salamu alaikum.